Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina yi wa kowa barka da rana. Da fatan kowa ya wuni lafiya. Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki kasuwancin mu, sannan kuma Allah ya biya mana dukkanin bukatunmu na alkhairi. Ina wa kowa fatan alkhairi. Sunana Khadija Mustapha kamar yadda aka sani. Akwai abin da yake damuna yanzu gaskiya, abin nan yana ban mamaki yanda ma'amala tsakanin ƙawaye ke ban mamaki. Ni abin da yake ɗaure min kai shine, wai me yasa su ƙawaye dole, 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 dole idan dai ana zaune ba za a zauna haka ba? Ni abin da yake ɗaure min kai, haka kawai sai ka ga ɗan uwanka musulmi, ba wai faɗa ka yi da shi ba, komai ba, kawai wani labari wani ya ɗauka ya bashi, shikenan shi kuma sai ya hau ya ɗora. Shikenan sai ya riƙe, sai ya hau gaba da wani. Sai ya hau gaba da ɗan uwansa musulmi saboda wancan ya kawo masa zance da ya yi masa ƙarya da gaskiya ga baki ɗaya ya kwashe ya gaya masa. Sai ka ga tsakanin ɗan uwa musulmi ko ƴar uwa musulmi kaga ana ta gaba, ana ta jin haushin wannan. Na ciki na ciki ana jin haushin wannan. Ni abin da nake gani ko shine abin da ya kamata a yi. Idan har an zo an same ni an gaya min magana a kanki, to wallahi tunkarar ki zan yi in tambaye ki. Wacce ko ban kira suna ba, an gaya min an ce min kaza da kaza, kaza da kaza kin ce a kaina. Haka gaskiya ne? In ta kama duk abin da za mu yi da ke, mu yi da ke. Amma zancen wai a dinga gaba, kana jin haushin mutum, ka riƙe shi a zuciyarka, irin in ka gan shi ma irin sai ka wani ɗauke kai kamar baka san shi ba, ko kuma dama tun can ma ɗan uwanka ne. So yana iya faruwa ɗan uwa ne, wani bare ya zo ya shiga, ya ce zai haɗa ku faɗa, ya ta gaggaya maka magana, kai kuma ka ɗauki fushi, kai ta fushi, ba kai bincike ba. To idan har shi wannan zai zo ya gaya maka, ya ce maka ga abin da wance ya ce, to shi ma definitely ya faɗa abu a kanka. Don ba a taɓa zauna a yi gulman mutum ɗaya, dole sai ɗaya ma ya sa baki. Idan an je an ce miki na zage ki, wanda ya je ce miki ai Khadija ta zage ni misali, to ita ma ta zage ki. Don ba ni kaɗai ne zagin ba. Ai mutum shi kaɗai ba zai zauna yana gulma ba ko? Dole ne da akwai wasu, akwai mutum biyu ko sama da biyu. Amma bashi ma a mutum biyu ne suka yi zancen. To amma ni na kasa gane, ni yanzu wallahi na kasa gane kan wannan abu. Dan Allah dan Annabi mata a dinga kula dan Allah. Ba kowane zance aka kwashe aka gaya miki zaki ɗauka ki hau kai ba. Ki zauna ki ta gaba, ke ma kin je can ki ta jin haushin mutum. Haka kawai mutum ya ɗaura kansa masifa. Kai ta jin haushi, kai ta gaba, wallahi gaba haram. Sai ka ga ana ta wani fushi, ana ta wani menene, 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 ba zai yiwu ba fa. Saboda mutum ɗaya baya gulman ɗaya. Dole ne mutum biyu ne suka zauna suka gulman ɗaya. So idan har zan zo in gaya miki zance, tambaye ni, ni me na ce da ake zancen. Ai tun daga nan ma za ki gane rashin gaskiyata. A'a. To kawai saboda wani lissafi na mutane, ƙwaƙwalwa ya riga ya toshe. Kullum sai dai a dinga yin abu babu ci gaba. Ni abin nan yana ban mamaki wallahi. Shi yasa na ce yau dai bari in fito in yi magana akan wannan abu. Gaskiya ya kamata a ce mu kula, sannan kuma 'yan uwa musulmi ya kamata mu gane wallahi rayuwar nan ba komai ba ne ba. Kana naka ne, Allah na tasa. Idan kika ce ke za ki zama munafuka, ki haɗa wannan, ki haɗa wannan, ki haɗa wannan, wallahi tallahi ki tunanin mutuwarki, domin in kika mutu za ki sha azabar Allah. Munafunci ba, shi munafunci dodo ne kuma me shi yake ci. Ya kamata gaskiya a kula, a kuma kiyaye. Allah ya kare mu, ya kare mu da dukkanin sharri. Allah ya tsare mu, ya tsare mu dukkanin sharri. Allah muna roƙonka ya Allah. Kasuwancin mu Allah ka sa masa albarka a cikinsa. Ba ma nufin kowa da sharri. Allah ka kare mu da dukkan wanda yake nufin mu da sharri ya Allah na. Ya Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Ka ba mu zaman lafiya tsakanin mu da 'yan uwan mu musulmi. Allah ka sa fahimta tsakanin mu da 'yan uwan mu da ƙawayen mu ya Allah. Allah kai ne Allah, kai ka san daidai, kai ka san me ya kamata mu yi ya Allah. Allah ka ɗora mu akan hanya madaidaiciya. Yawwa, shine kawai addu'a da zan iya yi, kuma Allah ya ba mu ikon yin amfani da shi. Assalamu alaikum, na bar ku lafiya.